العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ina matuƙar godiya. Na farko ina gode wa Allah madaukakin sarki. Ina jin wannan lamari da ya kasance a kanmu yau. Duk Ghana ina jin yau shi ne farko. Muna jin ana zuwa musabaka. Musabaka na gwada alamar cewa za a je a jarraba mutum ne ko ya iya ko bai iya. Wayannan ba mutum musabaka ba ne. Wayannan za a musu hafla ne na takarruj. Suna na za a yi graduation. Mutum ko ba ya da kai ba, ba za a ce yau za a yi graduation ba. Wannan shi alhamdulillah, wannan kuma shi ne farko da kasance mana cikin Ghana kuma Kumashi. Dama ana da a cikin. To jagorancin Zaim Harkar Tijani, manyan maluma da sarakuna, wannan taro namu ne na sarakuna da jagorancin mai martaba sarkin zango Kura Shatu. To ina jin sarki la yu'ajjal al-amal al-yawm ila gada. Wani lamari da ya kama sarki zuwa Winneba, ina jin wannan taro nashi. Kuma duk da muke aka ga wannan shi sarkin zango shi ya zo. To shi sarkin zango ya wakilce ni in tsaya a madadinsa. Zo nan manyan sarakunan mu na gari su ma akwai wani abin a gabansu, shine rasuwa da mai martaba sarkin Yarbawa ya samu na wata 'yar uwa, shine dalilin da yawanci sarakunan mu ba su ba. Saboda shi in mun gan mu, ina jin muna maye musu. Ina jin wannan babban katari ne a kaina a ce an bani wannan shugabanci, ce na karbi ko ban karbi ba. Qur'ani gaba ɗaya kuma aka fara a kanmu nan Ghana ko Kumashi, ai sai ce alhamdulillah. Kusan ni na ajiye history wanda yake wani bai ajiye ba. Allah saka ma Shehu da alkhairi. An bari na san kamar gidan makaranta ne kuma ni dan gida ne. Ba wai na fi wani ba ne, Allah ne ya zabi haka ya bani. To Allah saka da alkhairi. Allah ya ba mu daman da za mu yi hidiman da ya fi haka. Ta shi Shehu duk wani hidima na duniya duka Allah ya ba mu ina dama haka. Ina jin wayannan yaran cikin azumi Shehu da kanshi ya sa ni na yi wa yaran nan passport da zai ta za mu tafiya da su. To Allah bai sa ba. Passport cikin kwana 3 aka musu passport, ni na je na yi. Da tafiya za mu yi da su. To cikin ikon Allah tafiyar nan zai tabbata. Allah ya tabbatar. Ina gode ma jama'a, maza, mata, yara, manya. Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan na gwada muna, muna zuwa musabaka sai ka ji mutum mai shekara 20, 25, 23. To yau muka tabbatar da akwai tahfiz. Tun da yau mun samu yara ba wanda ya kai 16 daga ciki. Mai girman ne 15, kuma muka same shi kuma a makarantar mu, kuma a Kumashi, kuma Batijani. To alhamdulillah, Allah saka alkhairi. Da muna gani kamar wazifa ake ganin muke muna riƙe tasba. Ashe Qur'anin nan ma yana nan. Wani ya ce wai Shehu ko ya wani allo ne ya ba mutane, ce tun da ana wani ashe akwai kenan. To Allah saka, Allah saka. Muna fatan albarkacin haka mu dukan mu da muke da mu ma mu hafaza Qur'ani. Allah saka mana alkhairi. Yaran nan kuma muna so mu yi wa iyayensu nasiha. Yara ne kanana, kuma ga shi yau Allah ya lakana musu Qur'ani. Kada su bar su don ba su san muhimmancin abin ba. A yi ƙoƙari a ji tattalin su, su je kan ilimi har su ma su kai shekarun da za su san kamar inda suke abin da suka lakana nan abin amfani ne, kuma shi kakan nasu Shehu Abdulwadud shi ci amfani su. Ba zallan za su tsaya kan gundarin Qur'ani ba ne. A yi ƙoƙari a kai su su je kan ilimi kuma a kiyaye lamarinsu yadda za a yi nan gaba su kuma su tashi, su kuma su hori wayansu su ma su hafaza Qur'ani. Kada daga nan kuma a bar su. Saka mana da alkhairi, Allah bar zumunci.
Amin.
Dukkan jama'a kuskure da muka yi, da Allah a gafarta mana cikin zancen mu. Allah kuma ya san manufan mu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Hadha wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.